Ka ga wai nasaranka cikin sauri, kana faɗa jama'a su ce sami'na wa ata'ana. Kana faɗa a ce tabban lak, a ce qad kunta fina martuwan qabla hadha. Haka za ka yi jin irin wannan kalmomi wanda jiya kana ganin amintattu ne, kai ma amintattun su ne, amma kana faɗa musu gaskiya su fara tur da kai. Allah wadare irin wannan karatu, wannan ni ba ni tare da irin wannan karatu na isqati. Haka duk zaka ji su suna faɗi. Kada ka ji tsoron kowa wallahi. Wala takhsha ghayra Allah wallahu akbar, na wannan baitin waƙa. Wala tahtafil bin nasi fi dhammi wal sana. Kada ka damu da mutane wurin yabo ko zargi. Kada ka damu yabo ko zargi, kar ka biye ma mutane a addininka. Kada ka ji tsoron wani wanda ba Allah ba, Allah shine mafi girma. Sai dai tsaya kan gaskiya. Idan mutum 1000 zai so ya kira da awon da awon iskafi, ba abin da zai canza gaskiya, sai dai shi asirin shi ya tono. Sunna ɗaya ce, gaskiya ɗaya ce, ba wani wallahi da yake da ƙarfin canza ta. Kowaye shi, na faɗi na maimaita, ba na tsoron kowa, saboda ba wanda yake da wuta ko aljanna, ba wani mai falala a kaina ma, ba wani da ya koyar da ni da'awa ko hanya ta Ahlus sunna wal jama'a. Haka ya ganna kanta inda cikin mutanen nan naku ne. Dan haka ni abin da nake ce muku, in kun riƙe gaskiya wallahi sai dai su su ji tsoron ku, amma ba za ku ji tsoron su ba. Muka kasa kunne mu ji waye yake da hujja, har yau ba mu ji ba, har yau ba mu ji ba. Shi yasa in ce kuna nan kuna bi na bashin bayani, dama ina jira ne duk a gama abin da ake da shi, mu ga me suke da shi, za mu fito mu bayani insha Allah. Gaskiya ita za ta ci gaba da zama a sama, ba wanda ya isa ya danne ta. Inda dalili ai za a faɗe su mu ji ko. Mafi sauƙin dalilin mai ma'ana shine uqul na mutane bai kai ya gane gaskiyan ba. Wannan shine kawai ko magana mai ma'ana tsara ɗaya rak da aka faɗi a duk wannan hayaniya. Wai gaskiya ce, amma hankulan mutane bai kai ya gane ba. Na ce to fa ni'ima, a dai kan gaskiyan ake ko? To alhamdulillah, muna roƙon Allah ya buɗa ma mutane hankalinsu su gane ta. To za a fasa faɗin gaskiyar ne saboda hankalinsu bai kai su gane ba? Sai ka koma kai mujamala, ka koma kai mudahana. Don haka a hakan ma hujja ce a kansu. To tunda kun san gaskiya ne, to waɗanne irin tsari kuka bi na kuwa yadda kan mutane har su gane? Kuma ya ne maizan da ake auna gane kwakwalwar ta kai ta gane ko bata kai ba? Annabi sallallahu da ya zo ya faɗa musu saƙon, kwakwalwarsu ta kai ta gane ko bata kai ba? To in ta kai ta gane, me suka yi mishi? Cutarwa da surutu a gari. To shin cutarwa da surutu a gari shine abin gane cewa ƙwaƙwalwa bata kai ta gane ba? Yana da kyau mu iya gane a ba mu abu, mu a shirye muke, in ilimi ne za mu yi aiki da shi, amma ra'ayi ba bautar da mu mu bi ra'ayin kowa ba. Amma dai wannan na yi ma saurin bayani, ran da zan zo bayani dalla dalla akan kadiyoyin nan duk za mu yi wannan bayani insha Allah. Ala ayyi halin dai daga ƙarshen bayani ma na ya ce mun fa ba zai yiwu ba mu je ayan nan ta kama mu, tsinuwa ya kama mu, mun kima mutane bayani. Nahnu qasadna alhaq. A ƙarshe ya ce mu gaskiya muke nufi. In ka ji mun yi bayani kan wani, gaskiya muke nufi. Ma qasadna nujarrihun nas. Fauzan ya ce ba niyyar mu wai mu ɓata wasu ba, mu jarraha mutane ba. Yawwa, Fauzan yake ba da yau na gaya muku nasiha ce fauzaniya. Ba mu ma kammala ba, amma la'akari lokaci za mu tsaya nan. Yace ma qasadna nujarrihu nas aw natakallamu fi nas, ko mi jarraha mutane ko mi ta magana kan sha'anin mutane, ba manufan mu kenan ba. Alqasdu huwa bayanul haqq, mu manufan mu shine bayanin gaskiya. Wa hadhihi amanatun.
Hammalaha Allahu al-ulama'a, wannan amana ce da Allah ya azama malamai akan kafaɗinsu, wanda ya sani ya yi bayani. Fala ya juzu sukutu an amsali ha'ula'i, baya halatta a yi shiru a kwatankwacin irin waɗannan mutane. Lakin ma al'asaf, sai ce amma abin baƙin ciki da takaici yau, law ya'ti alimun yuraddu ala amsali haula, da wani malami zai zo yana raddi akan kwatankwacin irin waɗannan mutane, qalu hadha mutasarri'un, sai ka ji mutane suna cewa wannan gaskiya wannan wato yayi garaje, yayi garaje, irin lokaci bai yi ba. Matsaya a nan insha Allah. Ya ce ila ghairi zalika min alwasawi, da ire-iren wannan na waswasi da suke kawowa. Fa hadha la yukhazzilu ahla ilmi. Ku ji wannan bayanin ma, wannan baya dankwafe gwiwan ahla ilmi. Duk abin da za a ce baya dankwafe musu sam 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 sam. An yubayyinu lin-nasi sharra du'at dalal, baya dankwafe ma ahlul ilmi gwiwa wai su fito su faɗi sharrin masu wa'azin dalal. Ka je ka kama gwamna ka yanka ka kawo mishi kan gwamna. Wallahi duk wanda ya ce ba wa'azin ɓata ba ne wannan ɓatacce ne shi, ko malam waye. Yanzu tsakaninku da Allah wannan ba shi ne uban Boko Haram ba? A ce ka je ka ciro kan gwamna ne ci akan huɗuban juma'a. Uqsimu billah wannan ɓata ce. Uqsimu billah da awa ce ta kawarij. Amma tun da shafaffe ne da mai yayi, jama'a ya zamo gaskiya. Abin da ake so a faɗa kenan sai a ce masha Allah ya dawo hanya. To mun ki mu faɗa, mun ki mu faɗa. La yukazziluhum, wannan bai damu su. Wato mutanen kirki sun ga bata, sun ga bata, za su hazzara ko daga uban waye za su hazzara, ba su jin kunyan kowa, ba su tsoron kowa. Idan baka iyawa ka je ka ce eh Allah ni ka mun rauni, kada ka kama ni da laifi ya Allah, ba zan iya ba. Amma ba ka yi haka ba kuma ka zo kana faɗa da wanda Allah bai sa musu rauninka ba. Wato a yi mun haƙuri, wani lokaci abin da nake kallo ƙila ba shi kuke kallo ba. Akwai ciwo idan kaga ɗan uwanka ne na cikin gida yake dabarun don ƙofar da gidan ko a rusa gidan akan wani maƙiyi can ya zo yana dabarun a rusa muku gida. Wancan maƙiyi ne ka tsammaci haka ai, wannan naka ne na jini, amma yana dabaru a rusa gidan duk kurasa. Sai daga baya ka gano wannan ya fi ciwo, cutarwan na jiki ya fi ciwo a kan na nesa. Da wannan matsalar gane ta zo duk ana ta surutu. Abin da ya fi ɓata mana rai, wasu da nake musu tsammanin salafawa ne, suna da fahimta salafiya, wai amma suka faɗa cikin kwata. Shi ya fi min ciwo, wallahi shi ya fi ciwo fiye da komai. Dama waɗancan 'yan hizbiya ka san dama haka suke, dama wai na cikin gida, wai duk dan a kauce ma damuwa. To malam da ya ce su ba sa damuwa, Ahlus sunna ba sa damuwa wai. Ala ayi halin muna roƙon Allah ya dakatar da mu da abin da yake so kuma yadda da shi, ya kuma ba mu ikon gyara duk wani kuskure da muka yi wanda yake kan hanya ta da'awa ko ta aƙida ko ta manhaji da sauran al'amura na addini, har ya datar da mu da abin da Annabi sallallahu alaihi ya zo da shi, kuma ya ɗauki ranmu akan haka, ya saka mana akan haka. Abin da muke fata kenan. Wanda kuma suka samu zamiya, muna roƙon Allah ya sa tunatarwan ya dawo da su hanya, in na dawowa ne, in kuma ba masu dawowa ba ne, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya wadatar da mu da su, sannan ya canza mana da mafi alherin su, sannan ya dankwafar da su can cikin sharrin su, tunda ba za su shiru ba. Amma fatan mu su shiru, Kuma Allah mai iko ne ya shiryar da kowa in Allah ya so. Matukan kana neman shirya, Allah zai datar da kai. Don haka mu nemi shiryar, mu dace da shirya. Ku nemi shirya ta, in shiryar da ku, in ji Allah. Sai da lokaci bayan ila za mu ce eh a'a kawai sai mu tashi. Wa alaikum salam. Ko biyu, Malam Amin da Malam Munir. Na'am, me tace? A ƙara kuma? A Malam Aminu, ka saurari ƙasar. Eh, ka saurari ƙasar dai. Dan yanzu lokaci ka ce mu ƙara bayani kuma, sai dai inda wani gaba ne da kake gani akwai iskali ko ba mu faɗa daidai ba. Muƙarana tsakanin? Alaƙar mu. Idan mutum ya zo da ɓanna wacce Ahlus sunna ba su yadda da ita ba, ana nasabta mutum da wannan ɓannan, sai a sama mutanen da suke tare da ɓannan sunan wannan mai ɓannan. Kamar Jaham ɗan Safwan da muka yi magana, duk wanda ya zo ya ce ka ba mu aya da ta ce ga mutanen nan sunansu Jahamiyya, ko hadisi da aka yi mana maganin cewa ga Jahamawa, sai ka ce ne irin wannan tambayan, sai ka mayar musu da tambaya: kai sunan gawa ne? Sunana Aminu. To sai ka bani aya da hadisi da ya ce kai sunanka Aminu. Za a iya samu? To su ma waɗannan sunansu Jahamawa, amma malaman aƙida suka sa musu sunan. Ya suka yi suka saman musu sunan? Saboda sun zo da wata bid'a da ta saba ma Ahlus sunna kafin su, su ne farkon wanda suka fara fito da ita. Sai Ahlus sunna suka ce ba zai yiwu a ci gaba da tafiya da wannan sunan naku ba cikin duniyar musulmi, sai an gaya wa mutane ku daban ne. Sai aka ce wannan Jahamawa ne ke masu ra'ayin Jaham ɗan Safwan, su ne Jahamawa. To shine muka buga misali da Sururiya. Masu ra'ayin Muhammad Surur Zainul Abidin su ne malaman sunna ke ce musu Sururiyun. Dan wani yayi rubutu a Kano yana cewa wai ana ce musu haka, wai ka ji ana cewa wannan ɗan hizbiya, wannan kaza, wai yana so ya ce ma duk wannan sunayen ba su da kyau. To malaman sunna sun yi amfani da su, Shekul Fawzan ya amfani da kalma, Bin Usaimin ya amfani da kalma. Kada ma mu ambaci sauran malaman da yan an faɗa dama gaba ɗaya sun tarwatse ke mu ma ba su ma ba sai mun faɗi sunansu ba, su ma ɗin duk sun yi amfani da kalma. To ya za a ce ba za a amfani da kalman ba? Suna ne da yanayi ya haifar, yanayi ne ya haifar, sai a ce musu ‘yan kaza. Don haka babu wani laifi a cikin shi. Shine bayanin Malam Aminu. Na mai kace malam?
Akan gaban da kuka yi magana ɗazu wurin cewa a hankulan mutane ne bai kai su fahimci a irin wannan ƙabiya ɗin ba. Na ce to, ko zan yi haka makalla idan zai yiwu, tunda na san malam zai sake sanya mana wata muhadara ta gaba insha Allah. Idan zai yiwu nan gaba, kamar sauran malaman duniya waɗanda su irin su Sheikh Fauzan Fauzan suka yi magana a kansu, ko kuma sauran malamai irin su Sheikh Muqbil da sauransu wanda an sanar ma duniya cewa 'yan bid'a ne kuma sun ɓace. A yi mana muƙarana da ilimin su da kuma su waɗannan na nan namu na nan, don mu fahimci cewa ba wai zurfin ilimi ba ce abin nan ɗin. Da kasancewa ne akan hanya yake tafiyar da mu.
Masha Allah, wannan shawara ce ta karɓi insha Allah. Wannan muhimmin gaba ce. Dole ne sai da muƙarana. Wani ma bawan Allah yana Madina ya faɗi irin abin da ka faɗa lokacin da yake mai da martani ga wani da yake ta surutu. Sai ce to wai waɗannan da kuke magana kansu, dan Allah ku gaya min me babbancin da su da Salman Auda da su Aidul Qarni da su Safar al-Hawali, me babbancin abin da suka yi? Bal waɗancan ba su faɗi rabin Abinda waɗannan suka faɗa ba. Ba su.